أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka fahimtar da mu addini na gaskiya, Allah ka ba mu ikon karɓar gaskiya yayin da muka ganta. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu da bin ƙarya yayin da muka fahimce ta. A gurguje ƴan uwa, wannan wani ɗan karatu ne, za ka iya kiransa da sunan daura, za ka iya kiransa da sunan karantar da littafi guda ɗaya a lokaci ɗaya, wanda ƴan uwa yana da kyau a matsayinka na Ahlus sunna, hamma wanda baka wato danganta kanka zuwa ga Ahlus sunna, ya kamata ka tsaya ka saurara, ba don komai ba saboda bayani ne akan tauhidin Allah, wanda shine farkon wajibai, kamar yadda malam mai Akhdari ya ce awwalu ma yajibu 'alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ke wajaba akan baligi shine ya inganta imaninsa kafin sallah, azumi, zakka, hajji, kamar yadda Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Shi yasa za mu karanta wannan littafi a gurguje tare da wato tadabburi cikin abubuwan da aka faɗi, tare da hango ma'anonin abin da ke cikin wannan littafi da kuma abin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yake so ya isar wa al'ummar musulunci. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ambaci wannan lissafi da suna Al-Qawaidul Arba'u, wato ƙa'idodi guda huɗu, wanda za mu ji duk ƙa'ida tana da ayoyi wanda suke ƙarfafa ta. Wato za mu ji yadda yake faɗi, yake kawo abubuwa guda ɗaya, duk gaba ɗaya biyu sai ka ji aya. Wannan littafin ana sayarwa a kasuwa, za ka iya samu, amma yanzu dai ka tabbata cewa insha Allahu za mu gama shi a yanzu. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce Al-Qawaid al-Arba'u, ƙa'idodi guda huɗu. Ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya fara cewa as'alullah al-karima, ina roƙon Allah mai karamci mai girma kenan, Rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an yatawallaka fid dunya wal akhirah, ya jibince ka cikin duniya da lahira, wato ya soka duniya da lahira, ya jibinci al'amarinka duniya da lahira. Wato idan ka duba irin littattafai na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, zaka ji yana sanar da kai addininka kuma ya nema addu'a, kamar yadda ke cikin littafinsa Al-Usul Salasa. Zaka ji farkon abin da ya fara cewa i'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina. Kaga haka yake yi, wato akwai nau'i na tausasawa cikin usulubinsa dangane da yin karatu ko kuma rubutu idan zai rubuta wani littafi. Haka nan ma ya fara da cewa as'alullah, ina roƙon Allah alkarima, wato wanda ke mai karamci, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an ya tawallaka, da ya jibince ka, fi duniya wal akhirah, a cikin duniya da kuma lahira. Wa an yaj'alaka, kuma ina roƙon Allah ya sanya ka mubarakan, abin sanya wa albarka, aina ma kunta, duk inda ka kasance. Wato kai da kake karanta littafinsa, haka Muhammad bin Abdulwahab ke ma wannan addu'ar. Yace wa an yaj'alaka, kuma ya sanya ka shi Allah, ina roƙonsa ya sanya ka mimman idza u'tiya shakara, daga cikin wanda, mimman, daga cikin wanda idza u'tiya, idan aka bashi shakara sai ya gode wa Allah, wanda kuma in ya gode wa Allah akwai ƙari, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. To ya ce Allah ya sanya ka, yake ma addu'a kai mai karanta littafinsa, cewa Allah ya sanya ka daga cikin wanda idan an bashi zai gode. Wa idza butuliya sabara, wa idza butuliya, idan kuma an jarrabe shi, ibtila'i kenan, an gane. Wa idza butuliya, idan an jarrabe shi, sabara, sai ya haƙuri.
Wanda Annabi sallama ke cewa ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu khair. Manzo sallama ya ce mamakin lamarin mumini, duk lamarin mumini alkhairi ne. To ibn wannan Muhammad bin Abdullah yake cewa wa idza butuliya, kuma Allah ya sanya ka daga cikin wanda idan an jarrabe shi sabara, zai yi haƙuri. Wa idza aznaba astaghfara, Allah ya sanya ka daga cikin wanda idza aznaba, idan yayi zunubi, istaghfara, zai nemi gafarar Allah. Yace fa inna haula istalasa, lalle wa'annan abubuwa guda uku, unwanu sa'adati, shine symbol na tsira, na rabauta, shine unwan, wato shine unwani, an gane, shine symbol, shine unwani na rabauta ko na tsira. Yace i'lam, ka sani, arshadaka Allah, Allah ya nusar da kai, shine arshadaka Allah, Allah ya nusar da kai, li ta'atihi, ga da'arsa, shine abin da Allah ke so kuma ya yarda da shi. Yace annal hanafiyata, lalle hanafiyya, ya ce millata Ibrahim, addini na Annabi Ibrahim da Allah ya ce hunafa lillahi ghayra mushrikina bi wa man yushrik billahi faka annama kharra minas sama'i fatakhtafu at-tayru aw tahwi bi ar-rihu fi makanin sa'id. Da Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima walam yakun minal mushrikin. Kaga to haka walakin kana hanifa. To kaga wannan ya ce to annal hanafiyata, lalle shi wannan hanafiyya din, addinin kaucewa shirka, ba shirka, millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim gashi, an ta'budallaha, shine ka bautawa Allah, wahdahu, shi kadai shi Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake bauta gare shi. Wanda zaka ga aikin malaman sunna kenan, kullun in suka yi magana, maganar tauhidi suke. Shi yasa zaka ga har yau a tarihi babu wani wanda aka same shi mushriki, wanda ke cewa kowa Allah ne, ko ke haɗa Allah da wani bawan Allah, ko ke ɗaukan haƙƙin Allah ya bawa wani Allah da sunan Ahlus sunna. Wannan ba komai ba ne sai sakamakon da'awan malamanmu. Duk inda ka ga littattafan su, kira suke kan tauhidi. Shi yasa ba a samun waɗanda suke guluwi su ƙetare iyaka daga cikinsu, yawwa, cikin Ahlus sunna. Amma 'yan hannun hagu zaka ga akwai da yawa. A samu wanda zai ci ya ƙoshe ce kai shi fa shehun ma lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A samu wanda zai ci ya ƙoshi ya ce kai duniyan ma fa Shehu ne ya bawa Allah dan dai ya tafi da shi, wato shi Shehu shine ya wakilta Allah. Kai wani ya ce ma shehun ma ya fi Allah. To me ya janyo wannan? Rashin karantar da tauhidi, aqida babu. Shi yasa to shi Muhammad bin Abdul Wahhab ya fara cewa i'lam, ka sani, arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah ya nusashe ka, li ta'atihi, ga da'arsa, ga biyayyarsa. Sai ya ce annal hanafiyata, haƙiƙa addinin kaucewa shirka, millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim shine me? An ta'budallaha, ka bautawa Allah, wahdahu, shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake bauta gare shi shi kadai. Yace kama qala ta'ala, kamar yanda Allah maɗaukaki ya faɗi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna, Allah ya ce ban halicci aljamba, wal insa, da mutum, illa liya'budun, sai dan su bauta. Malamai suka ce illa liya'budun, illa liyuwahhiduni, sai dan su kadaita ni, inji Allah. Wato asalin halittarka shine ka kadaita Allah. Dan bauta ba a kiranta bauta sai an samu tauhidi a cikinta. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Yace fa idza arabta, Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce fa idza arabta, idan ka san, anna Allah, lallai Allah, khalaqaka, ya halicce ka ne, li'ibadatihi, domin bautarsa, in ka san haka, sai ya ce fa'alam, to ka sani, fa'alam, to ka sani, annal ibadata, lallai wannan bauta, la tusamma ibadatan, ba a kiranta bauta, illa ma'a tauhid, face tare da tauhidi, face ta kasance tare da tauhidi.
Wato in dai babu tauhidi a cikinta, to ba a kiranta bauta. Saboda an wa Allah shirka, Allah kuma ba zai karɓa ba. Ana aghna shuraka'i an shirki. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Haka kuma Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, saboda sun wa Allah shirka. Shi yasa Allah zai sanya aikin wato kamar ƙura a bar sheƙewa, saboda babu aikin. Saboda ba a kiranta bauta wacce ta samu sunanta bauta sai an samu tauhidi. Shi yasa ya ce fa'alam, to ka sani, annal ibadata, lallai ita bauta, la tusamma ibadatan, ba a kiranta bauta, illa ma'a tauhid, face tare da tauhidi, ta kasance tare da tauhidi. Yace kama anna salata, kamar yanda cewa sallah, la tusamma salatan, ba a kiranta sallah, illa ma'a taharati, face tare da tsarki. Shi yasa dukkanin wanda yi sallah babu tsarki ba a kiran yayi sallah. Bai yi sallah ba. Me yasa? Saboda ba surar sallah kawai ake buƙata ba. Ko kuma ka ce a'a, ba wai kawai dungurawar ake buƙata ba, a'a, akwai waɗansu abubuwa muqaddimat da zaka zo da su kafin ka je kai sallah. Shine dole sai kayi tsarki. An gane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake faɗi, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. To kaga dole sai kayi tsarki, sa'an nan zai zamanto kayi bauta. To haka ita ma ibada, ba a kiranta ibada sai da tauhidi. Kamar yadda sallah ma ba a kiranta sallah sai da tsarki, to haka ma ibada take. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce fa idza dakhala shirku fil ibadati, idan shirka ya shiga cikin ibada, fasadat, sai wannan ibada ta ɓaci. Idan shirka ya shiga cikin ibada, fasadat, sai ta ɓaci. Yace kal hadasi, kamar kari ne, idza dakhala fi taharati, idan ya shiga cikin tsarki, an gane, shi ma sai ya ɓata kenan. Shine ya ce kal hadasi, kamar kari ne, idza dakhala fi taharati, idan ya shiga cikin tsarki. Mutum yanzu kana wato wannan uwa kana da tsarkin ka kai tusa ko ka wannan, kaga yanzu ya ɓata ma tsarkin kenan. To haka ita ma bauta take idan shirka ta shiga. Muhammad bin Abdullah ya ce fa idza arabta, idan ka sani, anna shirka, cewa shirka, idza khalata al-ibadata, idan ya cakuɗa da ibada, ya haɗu da ibada, afsadaha, zai ɓata ta ne wannan ibadar. Idan kasancewa shirka in ya shiga cikin ibada, afsadaha, zai ɓata ta ne. Yace wa ahbata al-amala, kuma ya ɓata aikin, shi shirkar da ya shiga ya ɓata aikin. Wa sara sahibuhu, kuma ma'abocin wannan aiki ya zamanto min al-khalidina fin nari, daga cikin wanda zai dawwama a cikin wuta. Wannan in yayi babbar shirka kenan, an gane, in yayi babbar shirka kenan. Amma ƙaramar shirka, duk da cewa akwai saɓani na malamai, faɗin Allah Maɗaukaki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Malamai suka ce wannan babbar shirka ake nufi, cewa Allah baya gafartawa, amma ƙarama suka ce Allah yana gafartawa. Wa'in suka ce a'a, da ƙaramar da babba duk ba a gafartawa, kuma suna da dalili cikin ayar. Suka ce to saboda inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, suka ce an, wato ga an, wato shi masdarul mu'awwal, kaga min an, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, akwai masdarul mu'awwal. Suka ce kuma shi asalinsa masdarul, shi al-masdarul mu'awwal, wato asalinsa in ka koma zaka ga na kira ne. Ai inna Allah la yaghfiru ishrakan ne, ishrakan bihi. Inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Bi ma'ana masdarul mu'awwal, kaga shi wannan shine ishrakan, kaga asharaka yushriku ishrakan. Kaga to inna Allah la yaghfiru ishrakan, to in ya zo muka mai da shi a masdar kuma, to masdar na kira ne shi asali. To shi kuma nakira, suka ce an nakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum.
Da haka to inna Allah la yaghfiru ga la annafiya, la yaghfiru ishrakan bihi. To har ƙaramar shirka suka ce ta shiga ciki. Sai wasu malami suka ce a'a, wannan ayat tana magana akan babbar shirka ne. Suka ce ba ku kalli ƙarshen ayar ba ma, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sai Allah ce wa may yushrik billahi faqad iftara isman azima. Suka ce yanda Allah ya kambama abin, wannan ya nuna babbar shirka ake nufi. Haka ma a ɗaya ayar, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida. Suka ce ba ku ji ba dalalan ba'ida, wannan yana nuna cewa babbar shirka kenan. Suka ce kuma a ƙa'ida ta malaman usulul fiqh cewa idza dara al-lafzu bayna amrayn yunzaru ila ma huwa al-ghalib fi al-isti'mal ash-shar'i. Suka ce idza dara al-lafzu, idan lafazi ya jujjuya baina amrayn tsakanin al'amura guda biyu, yakan iya ɗaukar wannan, yakan iya ɗaukar wannan, saboda Allah bai ayyana cewa wata shirka zai gafarta ba, a'a wata shirka ce baya gafartawa, Allah bai ayyana ba. To suka ce idan lafazi ya juya kan al'amura guda biyu, yana nan yana nan, suka ce yun zaru za a yi duba ne ila ma huwa al-ghalib, zuwa wanda yake shine mafi yawa fi isti'mali shar'i, wato a wajen isti'mali na shari'a. Wato yawanci a cikin Alkur'ani wato zaka ji Allah yana bayanin babbar shirka ne. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تحوي به الريح في مكان سعيد إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Suka ce wannan duk babban shirka ne. Suka ce to idza dara al-lafzu baina amrayn yunzaru ila ma huwa al-ghalib fi isti'mal ash-shar'i, da haka wannan babbar shirka ake nufi. Amma mun san cewa akwai karamar shirka, shine riya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake cewa iyyakum wash-shirkal asghar fasu'ila anhu faqala ar-riya. To shi ma kansa riya din malamai sun yi saɓani, suka ce riya ai shine wato mutum ya haɗa Allah da wani a cikin aikin, saboda Allah ya ce ana agna shuraka'i an shirki man amila amalan asharaka fihi ma'iya ghairi, wato akwai Allah ma'i akwai ghairi kuma. Kaga wato akwai Allah akwai wani Allah. Allah ya ce taraktuhu wa shirkahu a cikin hadisul qudsi. Suka ce to idan babu Allah gaba ɗaya a aikin fa, sai wani suka ce wannan babbar shirka ne, a ce babu Allah kwata-kwata a aikin naka. Suka ce shirka shine wato akwai Allah kuma sa'an nan wato akwai wani Allah. Suka ce to wannan shine ƙaramar shirka. Suka ce amma akwai babbar shirka wanda shi gaba ɗaya Allah baya gafarta shi. Suka ce yana daga cikin babbar shirka. To wannan dai duk wani zance ne na malamai, amma shi dai Muhammad bin Abdul Wahhab a nan yana magana babbar shirka ne. Yace fa idza arabta, idan ka sani anna shirka, cewa shirka idza khalata al-ibadata, idan ya cakuɗa da ibada, afsadaha, yana ɓata wannan ibadan ne idan ka san haka. Yace wa ahbata al-amala, kuma yana ɓata aikin. Yace wa sara sa'ibuhu, kuma ma'abocinsa ya kasance ya zamanto min al-khalidina fin nari, daga cikin masu dawwama a wuta. Wannan in babbar shirka kenan. Yace arabta, to zaka san anna ahamma ma alayka, lalle mafi mahimmancin abin da yake kanka, huwa ma'rifatu zalika, shine ka san haka. Wato idan ka san cewa idan kai shirka ya ɓata ibadarka, ya ɓata aikinka, kuma zaka dawwama a cikin wuta, to mafi mahimmancin abin da ke kanka shine ka san haka. Yanzu wato sai ka san yaya za ka yi ka tseratar da kanka ta hanyar shirka, ka tseratar da kanka daga shirka. Yanzu sai ka yi ƙoƙarin ka yi haka, tunda ka san cewa idan ka yi shi duk aikinka ya ɓaci. Idan ibada kai, ƙaddara za ka iya shekara 100, ƙaddara 200, ƙaddara 300, kawai da ka zo a ƙarshen rayuwarka sai kai shirka, wannan duk aikin ya ɓaci. Duk aikin da kai, duk sallar da kai, in sallah biliyan 1 kai ya ɓaci.
Saboda al'umuru bil khawatim. An gane, shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake cewa wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, ko illa dhira'in, fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha, aw kama qala ar-rasul. Ɗayanku zai ringa aiki irin aiki na 'yan aljanna har sai tsakaninsa da aljanna bai zamanto ba sai dai zira'i, sai aiki na 'yan wuta sai ya shiga. Saboda ƙa'idar al'umuru bil khawatim. An gane. Inna Allah yaqbalu tawbata 'abdin ma lam yugharqib. Kaga wato mutukar ya zo bai je gargara ba, bai tuba ba har ya mutu a ƙarshe, to wannan duk ibadar da ya ko biliyan sallah nawa yayi ta ɓaci. To in ka san haka, to mafi mahimmancin abin da ke kanka shine kakkai zuwan banza duniya. Shine to sai ka san haka. Shi yasa ya ce arabta, sai ka san anna ahamma ma alayka, lalle mafi mahimmancin abin da ke kanka huwa ma'rifatu zalika, shine sanin haka. Sai ka san me shirka, me haƙƙin Allah, me in na ɗauka na ba wani bawan Allah, Allah yana fushi da ni. Ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi, aka ce sha Allahu wa shi'ita, ya ce aj'altani lillahi niddan. Allah ya so kai ma ka so. Annabi ya ce ka sa ni kishiya wa Allah. Ashe manzan Allah baya so a haɗa shi da Allah cikin haƙƙin Allah. Ka duba sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya gama komai wallahi. Ya tsoratar da al'umma kan shirka, in kai ba ruwan annabi wallahi. Wallahi yayi ma bayani. Yace man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Yace man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka. Haka manzo Allah ya ce. Ya gama komai. Wallahi bai ɗau haƙƙin Allah ya bawa kansa ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa to malam ya ce sai ka san, ya ce arabta, sai ka san anna ahamma ma alayka, lalle mafi mahimmancin abin da ke kanka huwa ma'rifatu zalika, shine sanin haka. Sai ce la'alla Allah, mai yiwa Allah, an yukhallisaka min hadhihi shabakati, mai yiwa Allah ya tseratar da kai daga wannan koman, saboda tarko, daga wannan tarkon na shedan. Sai ce wahiya shirku billahi ta'ala, shine shirka wa Allah maɗaukaki, allazi qala ta'ala fihi, wannan da Allah ya faɗi cikin lamarinsa shi shirkar, inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, an yi shuraka bihi, ayi shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da bai kai haka ba, shi ma liman yasha'u, ga wanda yaso, saboda Allah fa'alul lima yuridu, saboda Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna, fa'alul lima yurid ne liman yasha'u. Shi yasa mashi'ar Allah ne, in ya ga dama yayi azaba, ba a yi wa Allah tilas, ba a tilasta wa Allah, saboda ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wa hadhihi, hakan ta yanda zaka san haka, wa zalika, hakan zai tabbata ne bi ma'rifati arba'i qawa'ida, ta hanyar sanin ƙa'idodi guda huɗu. Yace zakaraha Allahu ta'ala fi kitabihi, wayannan ƙa'idodin Allah ya ambace su cikin littafinsa. Nan duk muqaddima yayi. To sai mu ji wani ƙa'ida ne Allah ya ambata. Yace alqa'idatul ula, ƙa'ida ta farko, ya ce an ta'alama, ka sani, annal kuffara, lallai kafirai, allazina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su, ka sani, muqirruna, masu tabbatarwa ne su waɗannan kafiran sun yadda, muqirruna, masu tabbatarwa ne, bi anna Allah ta'ala, da cewa Allah Maɗaukaki, huwal khaliqu, shine mahalicci. Babu wani kafiri wanda ke da tantama cewa Allah ba shine wannan Allah ba shine mahalicci ba, babu wani kafiri. Shi yasa to ya ce ka sani cewa kafiran da manzon Allah ya yaƙa sallallahu alaihi wasallam masu tabbatarwa ne da Allah shine al-khaliqu, mai halitta.
Almudabbiru, sun tabbata Allah shi ke jujjuya al'amura, su ma kafiran wanda manzon Allah ya yaƙa. Muhammad bin Abdullah ya ce wa zalika, hakan kuma duk da sun yadda, lam yudkhiluhum fil Islami, ba bai shigar da su musulunci ba. Wato ashe ka yadda kawai Allah shine mai halitta, Allah shine jujjuya, Allah shine mai jujjuya al'amura, a ce kawai yanzu shikenan ka musulunta. A'a, wannan ma ai kafirai sun yarda da shi. To ina bambanci tsakaninka kai da su? Shi yasa fassarar la ilaha illallah ba la khaliqa la raziqa illallah shikenan ba, saboda wannan ma mushrikai sun yarda da wannan. Me ya nuna mana haka? Sai Muhammad bin Abdullah sai ya kawo aya, duk abin da ahli sunna suke dalili suke kawowa. Sai ya ce wa dalili qauluhu ta'ala, dalili faɗin Allah maɗaukaki, qul, ka gaya musu ya annabi Muhammad, man yarzuqukum, su kafuran nan, saboda Allah yana gaya musu, saboda Allah ya ringa tattaro hankulansu don su gane cewa Allah nan shi kadai shi ya cancanta abota masa. Shi yasa Allah sai yake musu tambaya wanda sun san aikin Allah ne, saboda Allah ya nuna musu to shi da yayi wannan aikin fa shi ya cancanta ku bautawa. Shi yasa Allah ya ce wa manzo Allah ya tambaye su, kul, ka ce musu, man yarzuqukum, wa ke azurta ku, minas sama'i, ta sama, wal ardi, da ƙasa, da ta ƙasa, wa ke azurta ku? Amman yamliku sam'a wal absara, kowa yake da mallakar ji da gani, waye? Sa'annan kuma wa man yukhrijul hayya minal mayyit, Allah ya ce ka gaya musu ya annabi Muhammad, wa ke fitar da rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita minal hayy, wa ke fitar da matacce daga rayayye? Ka gaya musu, ka tambaye su. Wa man yudabbiru al-amr, wa ke jujjuya al'amura? Duk manzo Allah, Allah ya ce ya tambayi kafirai wa ke wannan. Allah ya ce fasa yaquluna Allah, da sannan za su ce Allah ne shi yake jujjuya al'amura, shi yake azurtawa, ashe duk sun sani. Shi ke fitar da rayayye daga cikin matacce, ashe duk sun sani. Allah ya ce wa manzo Allah ka gaya musu wa ke yin wannan. Allah ya ce fasa yaquluna Allah, da sannu za su ce Allah ne. Allah ya ce faqul, to ka gaya musu in sun ce Allah ne, afala tattaqun, shin yanzu bara ku ji tsoron Allah din ba ku bauta masa? Wannan aya tana cikin surat Yunus, ka duba fa ka gani. Sun yarda Allah ne ke jujjuya al'amura, mushrikai fa wanda manzo Allah ya yaka. Sun yarda Allah ne ke fitar da rayayye daga cikin matacce, sun yarda fa. To kaga wannan ka'ida kenan farko, kasancewa la ilaha illallah a ka'ida ta farko da Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi. Ba wai ba mai azurtawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai ba da arziki sai Allah, babu wanda ke jujjuya al'amura sai Allah. Ba wai kawai ka yarda da wannan shikenan yanzu ai kawai kai ka sha ba. To wallahi wannan gabar akwai waɗanda suke bawa shehunansu, akwai waɗanda suke neman arziki a wajen waɗansu, akwai wanda suke ɗaukar irin wannan suke bawa bayin Allah. Amma gashi mushrikai, Allah yana cewa suna cewa Allah ne shi ke jujjuya al'amura. Akwai wani wanda wallahi yana ganin in ya samu wani ne, in ya rasa wani ne. Shi yasa da wani Shehu ko wani zai fushi da shi, hankalinsa ya tashi, duk duniya ya shiga uku. Ta wani ɗaya daga cikin iyaye ɗazu ya kira na Alhaji Abubakar daga can Amerika, ya ce malam baka tsoro wani ya ce wato kuna taɓa shehunai zai ƙwace muku ilimi, ce baka tsoron ya ƙwace ma ilimi? To haka suke. To in kana da tauhidi ba ka san duk abin da ya same ka Allah ne, in ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne, ka riga ka san wannan. Gashi fa mushrikai, wato kasancewa su ma sun yadda Allah ne mai jujjuya al'amura fa, sun yadda Allah ne mai yin halitta fa, sun yadda. Muhammad bin Abdullah ya ce wannan ka'ida ta ɗaya kenan ka sani cewa in ka yadda da wannan ba ka sha ba kenan kawai, saboda su ma sun yadda da wannan. Yace alqa'idatu thaniyatu, ƙa'ida ta bi inji Muhammad bin Abdul Wahhab, ya ce annahum yaquluna, lallai su wa'annan mushrikan suna cewa ma da'awnahum, ai mu ba mu roƙe su ba, ba mu bauta musu ba, Wata wajjahna ilaihim, wato ba mu fuskance su ba mu ai, illa li talabil qurbati, sai dan neman kusanci da Allah, wa shafa'ati, da kuma ceto, wato su ne su cece mu a wajen Allah. Wato ma da aunahum, ba mu kiraye su ba, ba mu bauta musu ba, wata wajjahna ilayhim, ba mu fuskance su ba, sai dan me? Illa li talabil qurbati, sai dan neman kusanci, su kusanta mu. Haka yanda kaga waɗanda suke ba Ahlus sunna ba suna yi, sai ce kai a wannan kai baka isa ka kusanci Allah ba, sai dai wane ya kusanta ka zuwa ga Allah, kai ai baka da tsarkin tunkarar Allah. Ta wani ta nan wani da aka yi wai dan Nasiru, to shi ya shiga, an shiga teku, an bi teku, sai ya ce wa shi ɗalibin nasa wai ya ringa ambata sunansa. Kaga wato saboda me? Wai ba shi da tsarkin ya tunkari Allah. To wallahi wannan irin abun mushrikan farko ne. Kaga haƙƙin Allah ne wannan. Me kake faɗi cikin Fatiha? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Menene wa iyyaka nasta'inu? Ka duba aka ce iyyaka a ƙa'idar qasr a ilimin balaga, idan aka samu taqdimu ma haqquhu ta'khir, an gane taqdimu ma haqquhu ta'khir, wannan yana daga cikin alamomi na alqasru. To shi wannan alqasru din ka je ka duba ka gani, akwai daga cikin wannan ɗinsa yana fa'idantar da alhasru, taƙaice abu. To a cikin sallah da kake cewa iyyaka na'budu, kake cewa gare ka kadai, shine fassararsa. Iyyaka na'budu, gare ka kadai shine fassararsa. Iyyaka na'budu, gare ka kadai muke bauta, wa iyyaka nasta'inu, kuma gare ka kadai muke neman taimako. Ya kamata hankalinka ya kawo ma fassarar da kai da Hausa, gare ka kadai. Ashe akwai wani neman taimako wanda ga Allah kadai ake yi kenan. Haka kuma manzo sallama ya ga Abdullahi dan Abbas, iza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ashe yana gaya masa akwai wani neman taimako da Allah kadai zai yi. Ya kamata kwakwalwarka, tunaninka ya baka haka. To su haka suke, sai su ce kai baka da tsarkin ka kusanci Allah, sai dai su kusanta ka zuwa ga Allah, ta nan kuma sai ka ringa ɗaukar haƙƙin Allah kana ba su. Shine suna cewa ma da aunahum, mu ba mu kiraye su ba, ba mu roƙe su ba, wata wajjahna ilayhi, ba mu fuskance su ba, illa li talabil qurbati, sai dan neman kusanci, wa shafa'ati, da ceto, sai dan su cece mu. Sai ya ce fa dalilul qurbati, dalilin kusancin aya, haka suke faɗi. Yace qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, walladhina takhadhu min dunihi awliya'a, waɗanda suka riki wa'ansu waliyai, wa'ansu majibinta al'amura koma bayansa shi Allah, shine walladhina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum. Kaji suna cewa ba dan komai muke bauta musu ba illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah. Yanzu waɗanda suke bautar gunki ba suna bauta musu ba ne dan su suka halicce su, sun san ba su suka halicce su ba, amma wai a tunaninsu waɗannan suna da tsarki a wajen Allah. Shine tunda ni ba ni da tsarkin tunkarar Allah, to tsaya in bi ta hanyar su sai su kusanta ni zuwa ga Allah su. To wannan shine asalin shirka. Illa liqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah kusanci. Shine ma'ana abudun, ba dan kuma muke musu bauta ba, illa liqarribuna ila Allah zulfa. Inna Allah yahkumu bainahum, lalle Allah zai yi hukunci a tsakanin su, fi ma hum fihi yakhtalifun, cikin abin da su suke saɓani cikin sa. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi man huwa kadhibun, baya shiryar da wanda yake maƙaryaci, kaffarun, wanda yake mai yawan kafirci, Allah baya shiryarsa. Kaga wannan dalilin qurba kenan. Suna cewa ma na abudu illa liqarribuna ila Allah zulfa. Yace wa dalilu shafa'ati, dalilin ceto kuma qauluhu ta'ala, ya ce faɗin sa maɗaukaki, wa ya'buduna min dunillah, suna bautawa koma bayan Allah, ma abin da la yadurruhum, ba zai cutar da su ba, wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfane su ba.
Waya quluna, suna cewa ma, waya quluna, suna cewa ha'ula'i, wa'annan su wa'anda muke bautawa, shufa'a'una inda Allah, masu ceton mu ne a wajen Allah. Sai su ɗau haƙƙin Allah su ba su na bauta, wai da nufin a'a za su cece su a wajen Allah. Shine dalilin shafa'a. Sai Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wa shafa'atu, ceto. Anan zaka ga, a nan za mu bayyana wani daƙiƙanci na jahilan ɗariƙa daga cikin ɗaliban su prof. Wannan littafin ya ɗauko yana fassarawa. Tsaya mu zo gabar. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wa shafa'atu, ceto, shafa'atani, ceto ne guda biyu, iri biyu ne. Sai ce shafa'atun manfiyatun, akwai ceto abu korewa, Allah ya kore ta, babu ita. Allah ya kore ta, babu ita. Wa shafa'atun musbatatun, akwai kuma ceto a tabbatarwa, Allah ya tabbatar da ita. Bice akwai wacce Allah ya kore, akwai wacce Allah ya tabbatar. Muhammad bin Abdullah ya ce fa shafa'atul manfiyatu, ceto wacce aka kore, aba korewa, ga ta nan. Sai ce ma kanat, wacce ta kasance, tutlaba, ana neman ta, wacce ta kasance ake neman ta, min ghairillahi, daga wani Allah. Ita daga wani Allah ake neman ta, wacce Allah ya kore. Ma kanat tutlab, wacce ta kasance ake neman ta, min ghairillahi, daga wani Allah ake neman ta. Cikin me? Fi ma la yaqdiru alaihi, cikin abin da babu mai iko a kansa, illallah, face Allah. Kaga babu mai iko a kai sai Allah, kuma ana neman ta gurin wani Allah. Kaga ashe haƙƙin Allah ne aka ba wani kenan. To wannan ceton an kore ta. Shine ma kana tutlabu, wacce ta kasance ake neman ta, min ghairillahi, daga wani Allah, fi ma la yaqdiru alaihi, cikin abin da ba mai iko a kansa, illallah, face Allah. To wannan ceton an kore ta. An gane, wannan ceton an kore ta. Yace wad-dalilu qawluhu ta'ala. Ina so in sa mana ɗaya daga cikin wa'ancan, yana da kyau. Wannan wajen aka fassara, wannan gurin aka fassara. Wallahi jahilai ne ƙimmai, wallahi jahili ne, ƙuh ƙuh, jahili ne, wallahi jahilai ne. Haka suke zuwa su ɗauko littattafan Ahlus sunna. Tsaya mu ji wannan ne.
Shafi na 47. Menene abin da ke ciki? Tun daga shafi na 46 zuwa na 47, sai yana magana akan mushrikai.
A za mu zo nan, ba wannan ba ne, shi ma kansa duk littafin ne. Za mu zo, za mu zo, za mu zo littafin. Wallahi su kansu shewunan ɗariƙa sun tabbatar yaran da suke turowa jahilai ne, wallahi. Ko prof ya sani, sai dai kawai prof yana ganin in ba su suka fito ba za mu kai gare shi. Duk kuma abin da yake yi muna kaiwa.
Akwai ceto korarriya, akwai ceto tabbatacciya. Mai ne fa shafatul munfiya? Sai ya ce ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Wannan kalmar mun yi raddiwa ma wani daga cikin wanda ya faɗi wannan kalmar. Faɗin wannan maganar kafirci ne, faɗin kalmar ne kafirci. Wai akwai wani abin da wani zai iya yi ko Allah bai iya ba, ma'ana ka ba wato tajzi'in kuduran Allah ne zuwa ga wani bawa.
Eh, ya kamata dai.
Ma'ana akwai ceton da wai ni zan
ba wai ya isa bare ku gani.
Wannan aka rabu ai kalmar wannan a nan shine hakikanin kafirci. Gashi kuma cikin littafin nan ne, shafi na 42, akwai ceton da mutum zai iya yi da kudurarsa wanda kudurar Allah ma za ta iya, ni ma zan iya yi. Wannan ba haka ba ne aka
Allah ya raba mu da jahilci. To Muhammad bin Abdullah bayan ya ce wa shafa'atu shafa'atani, shafa'atun manfiyatun wa shafa'atun musbatatun, ya ce fa shafa'atul manfiya, ceto wacce aka kore, ma kanat tutlabu, wacce ta kasance ana neman ta, min ghairillahi, daga wani Allah, ita ake neman ta. A ina? Fi ma la yaqdiru alaihi, cikin abin da ba mai iko a kansa, illa Allah, face Allah. Wayannan ne kafirci. Allah ka raba mu da jahilci. Yace wa dalilu, dalili, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, inji Allah, min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wani yini ya zo, la bai'un fihi, babu siye da siyarwa a cikin sa, wala khullatun, babu abokantaka a cikin sa, Wala shafa'atun, babu kuma ceto. Kaga Allah ya kore, ya ce babu ceto. Allah ya kore. Wace iri ce Allah ya kore? Shine wacce Muhammad bin Abdul Wahhab yayi bayani a baya, ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Allah ya kore ta. Allah ya ce wal kafiruna umuz zalimuna, kafirai su ne azzalimai. Yace wa shafa'atul musbatatu, ceto kuma a tabbatarwa. Yace hiya allati tutlabu min Allah. Kaji, hiya allati, ita ce wacce tutlabu min Allah, ake neman ta daga gurin Allah. Ita daga gurin Allah ake neman ta. Saboda me ake neman ta gurin Allah? Saboda ta Allah ce. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Allah ya ce ka ce ceto kakaf gaba ɗaya na Allah ne. To ya ce wacce Allah ya tabbatar ita ce hiyal lati tutlabu min Allah, ita ce wacce ake neman ta daga Allah. Washafi'u, shi wanda zai yi ceton wacce ake nema daga gurin Allah, wanda zai yi mukramun bi shafa'ati, abin girmamawa ne da wannan ceton da zai yi, kamar manzon Allah da zai yi ceton Allah zai girmama shi ne. Shi yasa za a je gurin wancan annabi ya ce ina shi, ina tunkarar Allah. Allah ya fushi fushin da bai taɓa yi ba. A je gurin wancan annabi har sai an tike zuwa ga annabi sallama, ya je can gurin da Allah ya tanadan masa, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya wadi yayi sujjada. Allah ya ce irfa'a ra'saka wa qul yusma wa sal tu'ta washfa' tushaffa. Haka Allah zai ce masa. To shi yasa ya ce wa shafi'u, wanda zai yi ceton, mukramun, abin girmamawa ne, inji Muhammad bin Abdullah, bi shafa'ati, da ceton. Wal mashfu'u, shi kuma wanda za a ceta din, wal mashfu'u lahu, wanda za a nema masa ceton a ceta, shine man radiyallahu qawluhu, wanda Allah ya yarda da zancensa. An gane? Wa amalahu, da kuma aikinsa, ba'adal izini. An gane? Ba'adal izini, bayan izinin. An gane? Bayan an yi izini. Shi yasa ba kowa za a ceta ba. Wanda za a nema masa ceton shine man radiyallahu qawluhu, wanda Allah ya yarda da zancensa. Dole sai ka faɗi la ilaha illallah khalisan min qalbika. Haka Abu Huraira ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, man as'adun nasi bi shafa'atika? Sai manzo sallama ya ce masa man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, shine man radiyallahu qawluhu, wanda Allah ya yarda da batunsa, wa amalahu, da aikinsa kuma Allah ya yarda da aikinka, babu shirka, ba'da izini, bayan izini. Saboda dole sai an yi izini, sai Allah ya ba da izini, saboda ai ceton na Allah. Kama qala ta'ala, kamar yanda Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Allah ya ce wane ne wannan wanda zai yi ceto a wajen Allah in ba da izininsa ba? Babu. Shine man zallazi yashfa'u indahu illa bi, ay la ahada. Shine man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Babu wane ne wannan, bi ma'ana babu wanda zai yi ceto a gurinsa shi Allah in ba da izininsa ba. Wannan shine ƙa'ida ta biyu. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce alqa'idatu salisa, ƙa'ida ta uku, ya ce annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama, zahara ala unasin, ya bayyana ga wa'insu mutane ne, mutafarriquna fi ibadatihim, waɗanda suke daban-daban cikin bautarsu. Shine mutafarriqin, waɗanda suke wato daban-daban. Kaga hal kenan, hal, an gane? Mutafarriqina zai zama wato annan nabi sallallahu alaihi wasallam zahara ala unasin, ya bayyana ga wa'insu mutane, mutafarriqina, waɗanda suke daban-daban, mabambanta, fi ibadatihim, cikin bautarsu. Allah maɗaukacin sarki ya turo annabi ga waɗannan mutanen waɗanda suke mabambanta fi ibadatihim, a cikin bautarsu. Muhammad bin Abdullah ya ce faminhum, daga cikinsu waɗanda suke mabambanta a bautar. Muhammad bin Abdullah ya ce daga cikinsu waɗanda suke mabambanta wanda Annabi sallama ya bayyana gare su, sai ya ce minhum, daga cikinsu, man ya abudul mala'ikata, akwai mai bauta mala'iku. Haka manzo Allah ya zo ya same su.
Wa minhum, daga cikin su, man ya'budu al-anbiya'a was-salihina, akwai masu bautar annabawa da bayi na ƙwarai. Akwai Annabi Isa, annabin Allah ne. Sa'annan ka je cikin faɗin Allah, Imam al-Bukhari cikin kitabut tafsir, daidai faɗin Allah, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala siwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Yace hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi nuh. Yace lamma halaku awha ash-shaytan ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna alaiha ansaban, hadda zuwa ƙarshe. Yace wa'annan waddu, ya'uqa, nasra, yaghusa, ya ce sunayen bayin Allah ne na ƙwarai na mutanen Annabi Nuhu. Dan ka san asalin halaka akan waliyai, asalin halaka daga nan tun ana cewa makusantan Allah ne, suna da wani wato matsayi a wajen Allah, sai kaga ana zuwa, ana zuwa, ana zuwa, sai daga nan kuma sai a ringa bauta musu. Shi yasa Annabi sallama ya ringa kausasawa, ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Haka manzo Allah sallama yake ya ringa yi. A wani wannan din Annabi sallama yake faɗi, yake cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Akwai wani karatu da ya kamata in dai na gan shi a kusa zan sa, wallahi. Daga cikin malaman ɗariƙa, ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara Qaswini, yana magana dangane da idan ya ji takaici yanda Wahabiyawa, ya ce akwai hikima na Allah gurin danka kabarin manzon Allah sallama a hannun Wahabiyawa. Ai ya ce idan yayi fushi ya ji wannan, in kuma ya duba ya ce sai ya ga wato sai ya dawo sai ya huce. Ai ya ce akwai hikima na Allah. Wa yana ba da shaida ne Wahabiya wannan ba su shirka. Yace da a hannunmu yake mu sufaye, shi ma ya san suna yi kenan. Yace to da abun babu sha'ani. Yace ba a cikin mu ba ne ake samun wa'in suke cewa waliyansu sun fi annabawa. Ina so in sa mana Allah isa dai in ga wannan abu. Idan ma ban gan shi ba kun sani na sa na sha in sa shi a nan, amma Allah isa na gan shi, Allah isa na gan shi. In dai na gan shi zan sa, in kuma ban gan shi ba kun sha ji a nan. Wannan ke nuna ma ashe su kansu sun sani yanda ƴan Wahabiya suke da tauhidin Allah. Wallahi abin da yake cewa kenan game da mu ƴan Wahabiyawa, ban gan shi ba, amma dai kun ne san shi. To kaga haka daga nan da shedan yayi wahayi zuwa ga asalin abun daga biɗa ne, saboda waɗanda suka yi wato ba su yi ba ne dan su bauta musu, amma biɗa suka yi, biɗa suka yi wa addini. Saboda waɗanda suka yi su ma musulmai ne, waɗanda kuma suka mutu bayan Allah ne na ƙwarai. Ka je faɗin Allah, asar ne daga Abdullahi ɗan Abbas cikin kitabut tafsiri Imam Bukhari ya kawo shi daidai ƙarƙashin wannan ayar, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Yace hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi Nuh. Yace wa'annan mutane sunaye ne na bayin Allah na ƙwarai daga mutanen Annabi Nuhu. Yace yayin da suka halaka suka mutu babu su, sai shedan yayi wahayi zuwa ga mutanen su. Kaga biɗa suka yi da su samu butun butumin su su kakkafa a guraren da suke, wato dan aji nishadi gurin bauta. Kaga illar biɗa kenan. Wato akwai nufin alkhairi, amma a tashar shirka in baka yi wasa ba za ta sauke ka. Su da suka yi ba sun yi ba ne dan su bauta musu, a'a, sun yi ne dan su ji karshashi, wato akai tsanani gurin ibada. Kuma haka biɗa take, kamar yadda Imam Shatibi ya faɗi, tariqatun fi din mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alayha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala. Dan ka kai mutuƙa gurin bauta, aka su ma suka sassaka dan a ringa jin karshashi ana bautawa Allah a kai mutuƙa. Abdullahi dan Abbas ya ce yayin da suka mutu wa'annan mutane, sai shedan yayi musu wahayi da sibutun mutun su suka sassaka.
Har sai da aka zo aka manta da ilimi, wa'annan wa'anda suka yi suka zo suka bar duniya suka mutu, wa'ansu suka zo daga baya aka manta da ilimi sai aka yi musu bauta. Kaga asali biɗa ce. Shi yasa ka kula da biɗa a tashar shirka, in baka wasa ba za ta sauke ka. Allah ka tsare mu. Shi yasa to Muhammad bin Abdullah ya ce manzo Allah ya zo ya samu wa'annan mutane, wa minhum man ya'budu al-anbiya, daga cikin su akwai masu bautar annabawa kamar kiristoci, wasalihina akwai masu bautar gumaka kamar wancan asar din. Wa minhum daga cikin su man ya'budu al-ashjara, akwai masu bautar bishiyoyi. Har yanzu a nan ina jin in ba ku manta ba zuwa da na yi garin Kwatano, na ai na zo a nan na yi live, kaga bishiya ce fa yanda aka yi mata aka da ana bautatta, yanda aka yi fa, yanda ka san zamanin manzon Allah sallallahu da muke karanta wannan hadisin sai gashi a nan a Afirka bishiya ce yanda aka yi ta, wallahi Allah bauta mata ake yi. An gyara wajen, in za a ma je wajenta sai an tuba takalma. To haka manzo Allah ya zo ya same su. Wal ahjara akwai masu bautar duwar watsu, zaka an sassaka mutum, gunki ne na ƙasa an sassaka shi ana bautarsa. Muhammad bin Abdullah ya ce wa minhum daga cikin su kuma wanda manzo Allah ya sama man ya'budu shamsa wal qamara, akwai masu bautar rana da wata, duk akwai manzo Allah ya zo ya same su daban-daban, kowa akwai Allahnsa. Sai Muhammad bin Abdullah ya ce wa qatalahum, manzo Allah kuma duk ya yaƙe su sallallahu alaihi wasallama, wa lam yufarriq bainahum, bai bambanta tsakaninsu ba. Ka duba fa, bai ce kai wannan annabi kake bautawa kai ba kai a ciki ba, tunda ai annabi ai yana da matsayi gurin Allah, kai wannan walihi kake bautawa babu kai, manzo Allah bai bambanta ba. To kai wannan tunda kai rana kake bautawa, kai wannan tunda wato duwatsu kake bautawa, kai tunda bishiya kake bautawa, manzo Allah bai bambanta su ba. Duk gaba ɗaya ya haɗa su ya yaƙe su, saboda duk wani Allah suke bautawa. Kaga wannan ƙa'ida ce ka sani, ba a ɗaukan haƙƙin Allah na bauta a ba wani waliyin Allah. Da kai da wanda ya yi bautar gunki duk ɗaya kuke. Me yasa kiristoci suka zamanto kafirai? Me yasa? Ai annabin Allah suke zato, annabi Isa, amma Allah bai ce ai a tunda annabi na ne shikenan ba. Wannan zaka gane illar guba na biɗa. Sai ta kai tana so tana raya ma tana haka malaman biɗa suke. Su a zaton su girmama manzon Allah ne, suna sa manzon Allah takara da Allah, takara da Allah. Shi yasa illar biɗa kenan. In kuma kai magana kai inkari sai su ce a'a baka so a girmama matsayin manzon Allah, kuma abin da suka ba manzon Allah din fa ba shi a cikin Qur'ani, ba shi a cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka ce a'a sai su ce wai kai baka son manzon Allah saboda baka yadda a haɗa shi da Allah ba. Idan aka tashi Allah shine masanin gaibu, sai su ce shi ma ya sani. Ina maimakon ka ce a'a wanda Allah ya sanar da shi gaibu, to wannan ba mai ma inkari in ka ce Allah ya sanar da shi. Amma ka ce istiqlalan shi manzon Allah gashin kansa yake ci na wannan sanin, kamar yadda Allah yake cin gashin kansa na sanin gaibin. Wallahi wannan hada Allah da manzon Allah ne, wallahi kuma wallahi wannan kafirci ne. Ga manzon Allah yana la ya'lamul ghaiba illa Allah, ga Allah yana inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Allah yana cewa ya salamu ayir, inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Allah yana cewa wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Haka Allah ke cewa. Gashi manzo Allah yana cewa mafatihul ghaib khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Mabudan gaibu biyan ne ba wanda ya san su sai Allah. Shi yasa to in kana so ma in ɗaukaka manzon Allah din zakai, sai ka ce a'a Allah ya sanar da shi. To amma kaka ce ai manzon Allah ya san gaibu, kai itlaqin abun. A'a ka ce Allah ya sanar da shi dan uwa.
In ma girmama shin kake so kai. Amma ka ce ya sani, to Allah ya sani, shi ma ya sani. Gashi an ce sha Allahu wa shi'ita, wannan fa aka yi fa. Amma manzon Allah ya ce aj'altani lillahi niddan, ka sanya ni kini kishiya wa Allah. Shi yasa ka daure ka san tauhidi dan uwa, ka daure ka san tauhidi sai ka rabauta. Allah ya sa mu dace. Shi yasa to malam ya ce wa shi yasa Muhammad bin Abdullah ya ce wa qatalahum Rasulullah, manzo sallama ya yaƙe su, walam yufarriq bainahum, bai bambanta tsakanin su ba, bai ce kai tunda waliye kake bauta shikenan ba matsala, bai ce a'a tunda kai annabawa ne ba matsala, kai kuma tunda gumaka kake bautawa bishiyoyi kai a'a kai da a'a, duk gaba ɗaya ya haɗa su saboda duk wani Allah suke bautawa. Sai ya ce wa dalili qauluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah maɗaukaki, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Haka Allah ya ce wa qatiluhum, Allah ya ce ku yaƙe su hatta la takuna fitnatun, har sai wata fitina bata kasance ba, shine shirka, har sai babu wata shirka a ban kaza. Wa yakuna ad-din kulluhu lillah, addini kakaf gaba ɗaya ya kasance na Allah ne, Allah kawai ake bauta, Allah kawai ake bauta. Malam ya ce wa dalilu shamsi wal qamar, dalili na rana da wata kuma cewa akwai masu bautar rana da wata, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar. Allah ya ce wa min ayati, yana daga alamomin da suke nuna samuwar Allah. Al-layl shine dare, wan naharu da yini, saboda Allah shine yulijul layla fin nahar wa yulijul nahara fil layl. Kai ka san wannan ai ba inji ake kunnawa ba. Rana da take fitowa wannan inji wani irin mai zai ci? Ai ba a yi irin wannan nau'i na wannan man ba. Haka kuma za ta fito. Tun yaushe take fitowa? Tun haihuwarka har yanzu kuma kana raye. Kaga wannan aiki ne na Allah. Wannan ke nuna akwai Allah wanda shi ba mutum ba ne, dan mutum bai sai wannan abu ba. Wanda to duk wannan abubuwan da yake ma dan amfaninka ne. Ashe kenan tunda Allah ya yi ma shi kaɗai kuma shi kaɗai ya kamata ka bauta masa aikin. Shi yasa Allah ya ce cewa min ayati, yana daga alamomin Allah, ayoyin Allah, akwai ayatullahi ash-shar'iyya, akwai ayatullahi al-kauniyya. Wa'annan su ne al-kauniyya din. Wa min ayati, yana daga ayoyin Allah, al-lailu wan naharu, dare da yini, wash-shamsu wal qamaru, da rana da wata. Sai Allah ya ce la tasjudu lish-shamsi, kada ku yi sujjada wa rana, kar ku bauta wa rana, wala lil qamari, ko kuma wata, a wasjudu, ku yi sujjada, ku yi bauta lillahi ga Allah, allazi khalaqa wunna, wannan da ya halicce su. Tunda su ma halitta ne, ai ba a bauta wanda aka halitta, sai dai wanda ya halittan shi ake bautawa. Allazi khalaqa wunna, wannan da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance gare shi kadai kuke bauta. Kaga haka Allah ya lissafo, saboda wanda ya halitta shine ya cancanta a bauta masa. Kamar yadda Allah ya ce cikin suratul Baqara, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Shi yasa Ibn Kasir ya ce al-khaliqu li hadhihi al-ashya'i huwa al-mustahiqu lil ibada, mahaliccin wa'annan abubuwa shi ya cancanta abota masa. Shi yasa Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Malam ya ce wa dalilil mala'ika, dalilin mala'iku cewa akwai masu bauta wa mala'iku, qauluhu ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wala ya'murakum, baya umarta ku shi wannan annabi fa, an tattakhidul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina da annabawa, arbaban, matsayin alloli ababen giji. A'a, baya umarta ku tun daga farkon ayat. Wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da idha antum muslimuna. Aya'murukum bil kufri, dan ka san kafirci. Riƙar mala'iku a matsayin ababen bauta kafirci ne, kamar yadda riƙar annabawa ma kafirci ne.
Shi yasa Allah ya ce aya amurukum bil kufri, shin ya umarce ku da kafirci ba'ada idza antum muslimun, bayan ko ɗin musulmai ne? Yace wa dalilil anbiya, dalilin annabawa, akwai masu bautar annabawa, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa id qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta. Hadai zuwa ƙarshen aya dai. Allah ya ce wa id qala Allah, ka tuna yayin da Allah zai ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam. Allah zai gaya, ka duba, Allah yana da kishi, annabinsa ne fa, Allah yana da kishi malam. Wa idh qala Allah, yayin da Allah zai ce ya Isa ibn Maryam, ya kai dan Maryam, a anta qulta lin-nasi, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni, shin kai ne ka gaya wa mutane ku riƙe ni wa ummiya da mahaifiyata ilahaini min dunillah, ababan bauta, matsayin ababan bauta koma bayan Allah? Allah fa zai gaya annabi Isa haka, Allah ya sani. Saboda Allah ya nuna ma kishi, ko da annabinsa ne baya so a haɗa shi da shi, saboda kishin Allah, ai shi kaɗai yayi bauta. Qala, sai annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi aqin, bi zai yu gare ni ba na faɗi abin da ba ni da haƙƙi gare shi, ba haƙƙi na ba, haƙƙin bauta na Allah ne. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bi aq, zai ce wa Allah in kuntu qultuhu, Allah in na kasance na faɗe shi wannan abu, faqad alimta, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Allah kai ka san abin da ke cikin raina, Allah ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka lalle Allah anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu ya Allah. Haka annabi Isa zai gaya wa Allah. Kaga wannan ke nuna cewa akwai masu bautawa annabawa. Wa dalilin salihina, dalilin kuma bayi na ƙwarai, akwai masu bautar su har yau, akwai masu bautar shehu ne har yau. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki. Zan kawo wani misali a cikin wani littafi, amma sai mun gama karatunmu don kasancewa akwai masu bautar shehu ne har yanzu. Zan kawo, yana da kyau, zan kawo wannan abu insha Allah, zan kawo cikin littafi. Har yanzu zaka ƙararrafa ƙararra zaka gani. Hakan nan to ya ce wa dalilu salihina, dalilin bayi na ƙwarai cewa akwai masu bautar su, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki. Allah ya ce ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhaba inna 'adhaba rabbika kana mahdura. Allah ya ce ulaika, wancananka waɗancan, alladhina yad'una, wanda suke bautawa wani Allah, suke kira, yabtaghuna ila rabbihim alwasilata, wai suna neman tsani ne zuwa ga ubangijinsu, haka suke, amma suke bautawa ƴansu. Allah ya ce ayyuhum aqrab, wanne ne daga cikin su mafi kusanci, waɗanda suke bautar ko waɗanda ake bauta? Su waɗanda ake bauta ai sun mutu, waɗansu ma duwatsu ne. To yanzu kai da kake bautar kana da rai yanzu, da wanda kake bautawa waye mafi kusanci zuwa ga Allah? Idan hakan ne, wayar juna rahmatahu, kuma suke wai kwaɗayin rahamarsa, waya khafuna azaba, kuma suke tsoron azabarsa. Allah ya ce inna azaba rabbika kana mahdura, lallai haƙiƙa azabar Ubangijinka ya kasance wato abin tsoro. Malam ya ce wa dalil ashjari wal ahjari, dalili wanda ke nuna cewa akwai masu bautar wato duwar watsu da bishiyoyi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Kaga wato wayannan sunayen gumaka ne wanda aka sassaka, wayansu da katakwaye da itatuwa, wayansu kuma aka sassaka su da duwar watsu, suke bauta musu. Wannan cikin Qurayshawa kenan. Sai malam ya ce wa hadisu Abi Waqid al-Laisi radiyallahu anhu, hakan nan akwai hadis Na Abi Waqid Al-Laisi, Allah ya kara masa yadda, qala, ya ce kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallama ila Hunain, ya ce mun fita zuwa Hunainu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Abu Waqid al-Laisi, ya ce mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Hunain. Yace wa nahnu hudatha ahadin bi kufrin, a lokacin mu ba mu bari, ba mu jima da barin kafirci ba, wato ba mu jima da musulunta ba, muna farko farkon musulunta, mu ɗin muna farkon musulunta. Yace walil mushrikina sidratun, mushrikai kuma suna da wata bishiya ta magarya, yakufuna inda ahla, suke dukufa a gurinta, a nan suke bautawa. Wayanutuna biha aslihatahum, suna rataye makamansu in sun ji yaƙi sun da sai su rataye, wato suna neman tabarruki saboda sun canfa idan an fita ana cin riba, in an zo an rataye ana samun nasara. Yuqalu la, ana cewa da ita wannan bishiya zatu anwatin, haka ake ce mata. Yace famararna bi sidratin faqulna, sai muka wuce ta wajen wannan bishiyar ta magarya, sai muka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, muka ce ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwatin, ya ma'aikin Allah, mu ma sanya mana wannan bishiyar mala, kamar yadda su ma suke da wa'annan, kamar yadda wa'annan mushrikan suke da wannan bishiyar, mu ma mu ringa zuwa muna dukufa a wajenta kenan, mu ma mu ringa neman tabarruki a wajenta na nasara idan za a fita yaƙi, mu ringa rataye mu ma ai makamanmu. A ƙarshen hadisi manzo sallama yayi kabbara, ya ce wallazi nafsi biyadi laqad qultum kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Yace wallahi, yayi kabbara ta ban mamaki, musulmi ka ringa faɗin haka. Yace wallahi kun faɗi ga an, wato kun faɗi kamar yanda banu Isra'ila suka ce wa Annabi Musa bayan Allah ya halakar da Fir'auna ya tseratar da Annabi Musa, sun je wucewa ta wajen waɗansu mutane suna da gunki suna bauta masa, suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, ya Annabi Musa mu ma sanya mana abun bauta kamar yanda waɗannan suke da ababen bauta. Annabi Musa ya ce innakum qaumun tajhalu. To haka manzo Allah ya kamanta su. Shi yasa a daidai wannan hadisin malamai suka yi istinbatin wata ƙa'ida, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamanta su da mutanen Annabi Musa, amma kyawun niyya ne ai yasa su kai haka, saboda suna ganin a'a su ma su samu nasara a yaƙi, su ma suna ganin a'a in sun rataye, kaga akwai kyawun niyya ai ba wani mummunan manufa ne da su ba. Amma sai manzo Allah ya ce wallahi laqad qultum kama qala banu isra'il, duk da cewa kyawun niyyar, amma yayi musu hukunci ya kamanta su da mutanen Annabi Musa. Duk da kyawun niyyar sun nufaci alkhairi ne, amma sai ya ce a wallahi laqad qultum kama qalat banu isra'ila li Musa. Nan malamai suka istinbatin qa'ida, suka ce husnul maqasidi la yughayyiru min al-hukm ash-shar'i shay'a. Kyawun niyya baya canja wani abu na hukuncin shari'a. Ka sa misali kayi bid'a da kyakkyawan niyya, baya sawa a ce wannan abu bid'a kai, baya hana cewa a ce bid'a kai, duk kyawun niyyar ka sunansa bid'a. A duk waɗanda suke bautawa wani Allah da Annabi Musa wannan da Annabi Isa da wannan, kana tunanin ba su da kyawun niyya ne? Wallahi suna da kyawun niyya, amma kafirai ne. Suna ganin a annabin Allah ne, suna ganin a zai cece mu gurin Allah, a suna ganin dan Allah ne, yana da matsayi gurin Allah. Wannan ba kyawun niyya ba ne, amma yaya sunan abin da suka yi? Sunansa kafirci. Haka duk wani wanda yayi bid'a, kyawun niyyar ka a aika husnul maqasid la yughayyiru min al-hukm shar'i shay'a. A cikin wannan hadisin suka yi istinbatin wannan ka'idar, saboda sahabban ba su jima da barin kafirci ba, sun musulunta, suka zo wucewa ta wajen wannan bishiya ta magariya ta mushrikai, kyawun niyyarsu ya kai su, suka ce ya Rasulullah ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. Haka suka ce, kyawun niyya ne. Amma manzon Allah sallama ya ce Allahu akbar, ya ce wato kabbara ta ban mamaki, kana musulmi ka ringa faɗin wannan, Kana musulmi ka ringa faɗin wannan. Shi yasa suka ce kyawun niyya baya canja wani abu na hukuncin shari'a. Allah ka fahimtar da mu addini. To aka Muhammad bin Abdullah bai ka sai ka'ida ta ƙarshe, daga ita shikenan. Amma idan a buɗe layin waya a ɗan yi kira ko ɗaya ko biyu dangane da tambayoyi cikin karatun, ya kamata ku yi mana bayani, ku rubuta a comment. Yawwa, ku rubuta a comment sai in gani. Sai ƙa'ida ta ƙarshe, alƙa'idatu rabi'atu, ƙa'ida ta huɗu. Muhammad bin Abdullah ya ce anna mushriki zamanina, lallai mushrikan zamaninmu, ya ce aghladu shirkan, sun fi tsananin shirka, min al-awwalina, daga mushrikan farko, mushrikan zamaninsu. Muhammad bin Abdullah ya ce lallai, ya ce anna mushriki zamanina, lallai mushrikan zamaninmu, ya ce aghladu shirkan, sun fi tsananin shirka, min al-awwalina, daga mushrikan farko. Ta yaya suka fi su? Ta wani ɓangare? Dole akwai ɓangare, ai ta wani ɓangare? To sai ya bayani, sai ya ce li'annal awwalina, saboda su mushrikan farko, yushrikuna fir rakha'i, suna shirka cikin yalwa, cikin daɗi shirka suke. Inda suka ji babu wata matsala, ba damuwa, to nan ne ake wa Allah shirka. Su wayannan na farko kenan, haka kuma Alkur'ani ya faɗi. Wato cikin farko haka, idan suka ji suna cikin annashuwa da farin ciki da yalwa da arziki da rashin damuwa ba, to a sannan ne ake wa Allah shirka su. Shine li'annal awwalina, domin na farko, yushrikuna fir rakha'i, suna yin shirka ne lokacin da suke cikin yalwa, wa yukhlisuna fi shidda, suna ikhlasi a cikin tsanani, kuma in an shiga tsanani sai a koma zuwa ga Allah. To dan Allah ka faɗi gaskiya, da wanda ya shiga tsanani wani Allah, cikin daɗi wani Allah, dan Allah ta nan ɓangaren ba gwara wancan mushrikin na farko ba? Dan Allah, dan girman Allah, ba gwara wancan fashi shirkarsa sai a cikin daɗi, cikin yalwa, cikin annashuwa, cikin arziki, cikin lafiya, sannan ne yake shirka. Da kuma wanda can sannan kuma wajen tsanani kai, a wajen tsanani shi sai koma zuwa ga Allah yayi ikhlasi. Shi ba ɓangare biyun ba, a ɓangare ɗaya ne yake shirka. In yi tsanani sai yayi ikhlasi ya koma zuwa ga Allah, ya ji wahala. Idan kuma ya shiga cikin annashuwa ya fito, sai kaga a yanzu ya dawo kawai wani Allah. To da wanda duk tsananin guda biyu, da daɗin da tsananin, duk wani Allah, wallahi gwara wancan. In dai shirka yake, wallahi gwara wancan. To kaga wannan shine. Sai ya ce wa mushriku zamanina, ya ce mushrikan zamaninmu, shirkuhum da'iman, shirka su ko da yaushe suke, ko da yaushe suke shirkarsu, ko da yaushe ne. Firrakha'i wa shidda, a cikin tsanani wani Allah, a cikin daɗi wani Allah. To da Allah ba gwara a ce gwara mushrikai ba sun fi ka fahimtar tauhidi, tunda su in suka ji wahala suna koma zuwa ga Allah. Kai ka shiga wahalan ma wani Allah, daɗin ma wani Allah. Haba dan Allah, ka fahimci addinin musulunci. Haka ya ce ya ƙoshi ya faɗi Muhammad bin Abdullah a sai ya ce wa dalili qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah Maɗaukaki, fa idza rakibu fil fulki, Allah ya ce in suka hau cikin jirgin ruwa. Fa idza rakibu fil fulki, in suka hau cikin jirgin ruwa, mushrikai kenan. Da'aw Allah, Allah ya ce sai su kirayi Allah, sai su roki Allah. Mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake roƙo gare shi. Idan suka hau cikin jirgin ruwa kenan, kaga idan suna cikin tsanani kenan, da'aw Allah, sai su roki Allah, mukhlisina lahu din, sai su ringa ikhlasi, suna masu tsarkake kira, suna masu tsarkake Allah kai kadai. Haka yaushe ne suke shirka? Allah ce falamma najahum, yayin da muka tseratar da su, ilal barri, zuwa dandagare ƙasa, an fito daga cikin wahala kenan. Allah ya ce izahum yushrikuna, sai kaga suna shirka kuma. Wannan shine dalilin Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce anna mushriki zamanina aghladu shirkan min al-awwalina, ya ce li'anna al-awwalina yushrikuna fi ar-raha wa yukhlisuna fi shidda.
Yace wa mushriku zamanina shirkuhum da'iman fi rakha'i wa shidda. Kaga wannan da haka nan dole a ce wato su na nan sun fi wa'ancan tsananin shirka. To na ce zan kawo dalilin bauta, dalilin ana bautawa shehunai. Na ce zan kawo, ai sai na kawo insha Allah. Ka'ida, ka duba cikin kowane tafsiri, Imam al-Qurtubi ya kawo, Ibn Kathir ya kawo. Daidai wannan ayar, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Akwai hadisi na Addi bin Hatim da wannan ayar ta sauka ya ce ya Rasulullah lasna na'buduhum. Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum, Yahudawa sun riki malamansu, Nasara sun riki masu bautarsu arbaban min dunillah. Addi bin Hatim ya ce lasna na'buduhum ya Rasulullah. Yace ba ma bauta musu. Sai manzo Allah ya ce a ashe shin ba suna halatta muku abin da Allah ya haramta ba kuma ku bi su? Ce kware ku. Yace hakan yakan faru. Yace shin ba suna halatta muku ko su haramta muku abin da Allah ya halatta ba kuma ku bi su? Yace kware ku, wannan yakan faru. Sai manzo sallama ya ce fatilka ibadatu, wannan shine bautar su. Dan Allah da ka ga wata abu, tsaya ka ga, tsaya ka ji wani abu dan Allah cikin littattafan ɗariƙa, cikin Kitabun Rima wanda yake cikin Hamish na Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 125. Tsaya ka ji wata kissa da aka mai ban mamaki. Wai wani ne shehu yake so ya jarraba muridinsa. Aka ce wai qala ba'dul mashayikhi li ba'dil muridina, wai shashin wa'ansu shehunai ne ya cewa wani shashi na muridai, ara'aita, bani labari, law wajjahaka shaykhuka fi amrin, da a ce shehunka ya fuskantar da kai zuwa ga cikin wani al'amari, ya aike ka kenan, famararta bi masjidin, sai ka wuce ta wani masallaci, tuqamu fi salatu, wanda an tada sallah a cikin wannan masallacin, fama tasna'u, to me zaka aikata, yaya zaka yaya zaka? Faqala, sai ce amdi li amri shaykh wala usalli hatta arji'a. Faqala lahu ahsanta. Haka yake cikin Kitabun Rima, juz'i na nawa? Juz'i na 1, shafi na 125. Ka duba dan Allah, wannan kaɗan daga ciki. Haka aka ce. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace, Allah ka tsare mu. To wannan shine, ina ganin wannan shine alqawaid al-arba'u. Allah ka fahimtar da mu abin da muka karanta, Allah kuma ka ba mu ladan abin da muka karanta. Dan haka zan buɗe layin waya, kira ɗaya biyu sai mu tashi. Kila akwai abin da ƴan uwa za su ɗan tambaya cikin karatun da muka yi, wanda daga shi sai mu tashi. Allah ka fahimtar da mu addininka, Allah ka ba mu tsarkin niyya. To wannan shine Muhammad bin Abdul Wahhab da ya wannan littafi mai suna Al-Qawaid Al-Arba'u. Kaga a yanzu mun karance littafin ba shi da yawa, to haka muka karance shi ba shi da yawa yanzu daga farko har ƙarshe. To kaga wanda kake da littafin, wanda wato kake da littafin, kaga zaka iya zuwa ka buɗe sai ka saurari wannan karatu daga farko har ƙarshen littafin. A yanzu muka gama. Allah dai ya sa mu dace, Allah ka karɓa mana. Shi yasa dan haka ga wannan ga shi yanzu ga wannan ɗin kira, ko akwai tambaya ko sharhi ko ƙarin bayani game da abin da muka karanta. Ga wani nan yana kira. Ɗan uwa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ka sa mu yi dan shi, Allah ka ba mu tsarkin niyya, Allah ka karɓa mana ba dan mu ba ya Ubangiji. Allah ka yi mana gafara, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. To ɗan uwa zan ɗauke ka amma zan ci gaba. Ɗan tsaya ɗan uwa, ina rubuta wani abu ne a nan.
Shi yasa afuwan ɗan uwa, ya haƙuri, ya haƙuri, kana kan layi zan ɗauke ka, ina ɗan rubuta wannan ɗin kira ne da za a yi kira. Yauwa, Allah ya samu dace, Allah ka karɓa mana, Allah ka samu cika da imani, Allah ka yarda da mu da ayyukanmu ya Ubangiji. Abu Ja'far Sisi, Allah ya saka ma da alkhairi. Mala Abu Ja'far, ba a wannan ake kira ba. Mala Abu Ja'far, ba a wannan ake kira ba. Mala Abu Ja'far, na ga wanda kake kira ba a shi ba ne. Mala Abu Ja'far, afwan, ba a shi ake kira ba. Da haka ga dan uwa na ɗauke shi yana kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Yamma malam.
Yawwa, barka da yamma, an lafiya?
Ya alhamdulillah, ya ijtihadat.
Alhamdulillah, Allah karɓa mana.
Fatan alkhairi.
To Allah ya amsa, Allah ya amsa gaba ɗaya.
Subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da kuke yi.
Amin, amin, amin. Allah ya karɓa mana.
Allah ya buɗe zuciyan ƴan uwanmu su gane irin batan da suke ciki, Allah ya shirye su.
Amin, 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 amin.
Allah kuma ya sanya mana ikhlasi akan wannan aiki da ake yi.
Amin, amin, amin.
Wani dan shaida ne nake so in dan bayar dangane da abin da kai karatu akai.
Na'am.
Wata shaida nake so na bayar guda biyu dangane da abin da kai karatu akai a yau.
Na'am.
Da farko dai sunana Ibrahim Abdulkadir Lambu, ina kira daga lafiyan jihar Nasarawa, Najeriya.
Na'am, Malam Ibrahim.
Almajiri. Aka makalla, ni dan Kano ne. Kuma a Kano na girma, a Kano na fara karatuttuka na dai har Allah ya kawo inda ya kawo mu a yanzu. To akwai wani gida da na taɓa zama a cikin garin Kano a ƙofar na isa a harkar mu ta almajirci ɗalibta haka dai. Ana ce ma lungun a ƙofar nasa, ana ce ma lungun makera. Wato akwai wani lokaci da na samu kaina a wannan rintsin, gaskiya na shiga babbar matsanancin rayuwa ta inda gidan da nake a ciki yan bid'a ne zalla na ƙarshe, masu bautan Inyas ne zalla kawai. Wallahi malam, matar gidan ce za ta haihu, matar gidan ce za ta haihu, naƙuda ya kama ta, an fito da ita za a kai ta asibiti, za a sa ta a mota, amma mutanen da suke kewaye da ita suna ce mata ta kira sunan Inyas.
Yawwa, daman na so in ma tambaya dan da kace masu bautar Inyas, to ya kamata kaga wato sai mu hararo to me suke yi na bautar Inyas din, tunda kila za ta iya yiwa.
Ga irin abin da suke yin kenan.
Yawwa, na'am.
A wannan a gabana aka yi, ba labari ake ban ba. Ana cewa ta yi tawassuli da Inyas, ta kira sunan Inyas domin ta samu saukin haihuwa, domin ta haihu lafiya. A gabana aka yi wannan, ba labari ake bani ba.
To amma ɗan uwa.
Na'am.
Ka san abin sukan ɗan cakuɗe shi.
Na'am, dama haka yake, da yake abin ba ka'ida gare shi ba. Ai hauragiya ce kala kala.
Yawwa. Akwai bambanci da tawassali. Wato ka kirayi Allah amma ka sa wani Allah a ciki.
To su abin da suke ce mata a gabana aka yi malam, abin da suke ce mata shine ta kira sunan Inyas. Ta kira sunan Shehu Ibrahim.
Ya salam.
Ta ki kira sunan Shehu Ibrahim. Ki kira sunan Shehu Ibrahim.
A to wannan ba yi tawassali ba ne wannan. A tabbas wannan ba.
To wallahi abin da suke faɗa mata kenan.
Ya salam, ya salam.
Wannan kenan akar makallahu, wanda a ƙarshe ni dai zama na abin gagara ta yi haka haka, ina ji ina so kuma in zauna. A lokacin na fara karatu a karatu NCE a nan ka buga. To wallahi ba hali haka, ban iya zama ba haka, na hakura na bar wannan karatu saboda ban samu wurin da zan zauna inda ya kamata ba. Saboda tsangwama yayi yawa.
Allah ka tsare mu.
Amin ya Allah. To malam, sai kuma a gida. A gida. Ni dan Tofa Local Government ne, wani kauye ana ce mishi Lambu.
Na'am.
Under Tofa Local Government ne. A nan kusa da BUK New Site. Dan gaban BUK kaɗan.
Okay.
To, an zo wata rana ana maulidi. Lokacin sai wani mutum a nan garinmu, ƙauyenmu, ya zo ya ziyarce mu. Ya kawo ziyarar maulidi daga nan cikin gari zuwa ƙauyenmu. A cikin karatuttukan da ya yi sai ya ce, duk wani gida da yake akwai mai sunan Ahmadu, Ahmad kenan. To duka mutanen gidan tun daga farkon su har ƙarshen su 'yan aljanna ne. Ko me suka yi? To ni a lokacin ina yaro, ba wai ba fahimtar ba ne ba, abubuwan da ya gasu nan lokacin ba mu san me ake nufi ba. Sai ka san yarinta ta yaro, sai na tafi wajen babana. Kana ji malam?
Ina jin ka.
Sai na tafi wajen mahaifinmu. A lokacin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama ga baki ɗayansu, mahaifiyata tana da ciki. Sai nake ce ba babana, ga abin da aka fara a wajen maulidi, don Allah ina roƙon shi idan mamanmu ta haihu ya sanya mana Ahmadu, in dai an samu namiji. To wallahi babana kawai ni dai abin da ya mun kawai sai ya mun dariya. Bai ce mun komai ba, kawai sai ya mun dariya. Sai da yanzu ne daga baya duka abubuwan suke zuwa mun cikin ƙwaƙwalwa na, ashe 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 kaza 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 da suke faruwa da irin bayanan da kuke yi mana nan, ashe duka wannan shirman da duka shine ashe muka taso a ciki. Allah madaukakin sarki ya tsamar da mu yanzu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Saboda haka malam, tabbas wallahi wannan bautar da kake faɗa, bayan ma waɗanda muna gani suna mahotan shehun sujjada kiri da kiri, ba ma wani abu ba, ba wai labari ba, waɗanda kuma suke zuwa kabarin shehun suna yin bautar, suna sujjada, suna roƙon kiri-kiri, ga videos nan kala-kala. Wannan ma ba abu ne wanda yake a ɓoye ba. Wannan abun kuma tuntuni haka ne ma abun yake, tun mun muna yara haka abun yake, har yanzu kuma haka abun yake.
Allah ka tsare mu.
Amin ya Allah. Saboda haka malam, wallahi wannan karatu naka sai dai kawai mu taimaka fatan alkhairi da addu'a, Allah madaukakin sarki ya ƙara maka ƙwarin gwiwa. Allah ya taimake ka, Allah madaukakin sarki ya sa manyan malamanmu su fahimci irin abubuwan da kai ka fahimtar nan, su gane cewa shiru.
Akramkallahu malam, ni na sauke ka, ka yi haƙuri. Yau wannan cewa Allah ya sa manyan malamanmu kaza kaza shi yasa na sauke ka, ka yi haƙuri. Ni ne na sauke ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, akramakallahu.
Eh, ni ne na sauke ka gaskiya, ina sane.
Na'am, na'am.
Saboda wannan maganar da na ji ka fara. Allah dai ya sa mu dace.
To malam, shikenan malam, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi, nagode. To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh Alkanawi.
Na'am, Sheikh, barka da zuwa.
Alhamdulillah malam, kuna lafiya?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Masha Allah, muna da makaranta, mun ga an kare karatu ba a shi idan ba.
Okay, gaskiya.
Idan mun ɗan isko dan saura.
Okay, gaskiya ne. To Allah ya ba mu ladan.
Amin summa amin. Nace Wancan hadisi da kun kawo ƙarƙashin wacce aya, ittakhazu akhbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi wal masih ibn maryam.
Na'am. Na'am.
To muna ga malam yan bid'a ba su karanta wannan hadisi ƙarƙashin wannan aya.
To kila ko
To gaskiya wanda kai bayani sai na tuna wallahi magana babban malami a Sheikh Salihu Usaimin ƙarƙashin wannan hadisi. Wato duk mai bibiya sharha maluma ya san cewa idan kana bibiya Sai ka san cewa wannan hadisi bai da alaka da kowa sai wannan can mutane masu bautan Inyasi ne. To yanzu shi wannan bawan Allah ya ƙara bayani cewa ga abin da ya faru. To hadisin kenan ya fito a hili. Shi yasa a lokacin da muke Najeriya muna karatu can Sokoto, mu ma haka kai ko haɗuwa za mu ci aka mana Shehu Dan Fodiyo.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Amin su mai wallahi Allah ya saka muku alheri. Wato malam, na ga wani abin mamaki a yau, ko da yake ba bai da alaka da wannan karatu.
Eh to in dai bashi da alaka da shi, Allah ya sa mu dace. Yawwa.
Amin, amma malam gaskiya wani karatu ne gaskiya ya ban mamaki da wani yayi.
Eh ba matsala, ba wai sai ka ba mu labari ba.
To barakallahu fi kuna mu fata alkhairi.
Amin amin amin.
Gaskiya Allah ya saka muku alkhairi.
Amin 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 amin, gode shi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na da muke dan uwa.
Malam ina yini, na gajiya.
Alhamdulillah alhamdulillah, ya gida?
Lafiya kalau, da fatan muna lafiya. Allah ya yi taimako, Allah ya yi jagora malam.
Amin amin, Allah karɓa mana, amin.
Amin amin. Malam, na kira ne akan maganan da wannan bawan Allah ya yi na maganan bautawa da wayannan bayin Allah suke mashahinansu. Malam, wato asali na ni dan Jos ne, Plateau State.
Okay.
Ina zaune a wata anguwa Nasarawa Dutse Uku. To a cikin anguwan da muke malam, gaba ɗaya kamar 'yan ɗarika ne haka suka fi yawa ciki. To shagon da nake aiki, tela ne ni asali na lokacin ina Najeriya, shagon da nake aiki shagon 'yan ɗarika ne.
Okay.
Wallahi malam, labari ne ake irin za a yi abu haka. Mai gidana in yana ji na yanzu hakan nan, ya in dai yana ji na ya sani ya faɗa. Abin da suke yi, wai in za a yi abu za a ce ko ki dawo ki karɓi aiki, ko ka dawo ka karɓi aiki, ko kuma in zan yi abu haka sai a ce idan Inyas ya kai mu malam. Ba za a ce in Allah ya yarda ba, sai da a ce a idan Inyas ya kai mu.
Ni ma akwai wayanda sun yi haka a gabana. Eh, ni ma akwai wanda a gabana sun yi haka. Allah ya sa mu dace.
To ni amin amin. To malam, irin wannan rayuwa haka, to irin ina against nan abun haka, ina against nan abun haka.
Allah ya tsare.
Dalilin da yasa na faɗi sunana, na faɗi unguwana, sabida yanzu haka akwai wanda muna tare da su, amma kuma still su ma suna bibiyan karatun, sun sani.
Allah ya sa.
Wallahi akwai lokacin da sanda aka taru samarin unguwa haka, malam, ni ɗin nan sanda aka taru aka mun doka akan wannan against din wayannan abubuwan da nake yi. Saboda akwai wata rana wani babba ne haka, ba wai saboda lokacin ban wuce shekara 12 ba, 13 haka. To yana irin tara mu haka ana ba da labarin shehinnai da wasu abubuwa haka, saboda gaskiya wai makaranta za mu je, amma ba za a mana karatun da ya dace ba, sai dai a dinga ba mu labarin shehinnai. To sai yana ba mu labari cewa akwai Shehu Ibrahim ya yi baƙo, ya gama cin kaza. Da ya gama cin kaza, to sai baƙo ya shigo. Bacin baƙo ya shigo, sai irin rufe kwano ya mayar da kashi, sai ya ce kazar ta zama kaza. A take a gurin sai kaza sai ta zama kaza, kamar yanzu aka dafa ta da wani ƙanshin kaza da komi. Ha, to lokacin babba ne, sai na ce malam, ya aka yi abin ya kasance haka? Irin ina tambaya, abin ya ɗaure mun kai. Tashin wani a gefe na, shi kuma babban ɗalibi ne a makarantar, dan me malam zai yana karatu ni zan mai tambaya? Malam, a irin haƙidarsu malami baya laifi kuma ba a tambayan malami. To sai abin ya zama na kaman ni na daina zuwa makaranta haka, na janyo wasu haka mun daina zuwa makaranta. To sai abin ya zama na kamar a'a, ana jin haushi na a anguwar. To sai a cikin mu, kasan abu na yara, sai aka sa ma mutumin suna.
To amma
sai muka sa mai Dajjaja.
Ɗan takaita, akwai masu kira da yawa na gani haka suna ta kira, kuma da yake ma na ɗan.
Ok, dama dai in tabbatar da wancan magana da bawan Allah yake ga wai suna bauta ma shehu ko wani ba, shi ne kawai. In abu za, wallahi ko abu ne zai faɗi sai dai a kira sunan Inyas.
Wayyazi billahi. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu.
Amin, amin. Allah ya yi jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara nuna mana gaskiya.
Amin, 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 amin. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, barka dai.
Allah shi kana yi.
Na'am, ya gida?
Alhamdulillah, ina fata alkhairi.
Yawa, ni ma ina amsa.
Kana ga Tukur Modibo ne daga Gombe.
To Malam Tukur Modibo, barka dai.
Allah, ina fata alkhairi, ya ijtihadi?
Alhamdulillah.
To madalla, akramakallahu.
Na'am.
Allah, akwai wasu ɗan bayanai da shawarruka, amma Allah nasu Allah ya ka sauka.
To ba matsala insha Allah, idan na sauka sai kai kira.
Eh.
Na gode insha Allah.
Allah, ina fata alkhairi, don Allah zan kira ka in an jima in ka sauka.
Ba matsala insha Allah. Na gode. To ina ganin za mu bar shi a nan, za mu tashi ƴan uwa, saboda kada karatun kuma a manta karatun da muka yi. Yanzu duk wanda ke buƙatar wannan littafi Alƙawa'id al-Arba'u daga farko zuwa ƙarshe, insha Allahu in ya koma zai samu dama sai ya saurara. In ma kana da littafin kawai sai dai ka ɗauko. Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka ba mu ikon tsarkake ayyukanmu da yin tauhidi cikin duk abubuwan da muke aikatawa. Allah ka karɓa mana, ka sa mu dan kai. Allah ka taimaki sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu da shirka da sharrin masu shirka. Allah ka tsare mu akan tauhidi. Allah ka karɓe mu muna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.